والسلام على أشرف النبيين وأسعد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki da ke a nan Sakkwato, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace ranar Asabar. Yau Asabar 28 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1434 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin karanci-karancen abubuwan da Annabi sallallahu alaihi yake karantawa a cikin salloli na guda biyar. Mun gama, mun shigo sallolin nafila. A satin da ya wuce mun yi karatu game da abin da Annabi sallallahu alaihi yake karantawa a sallar dare. Yau za mu tashi a salatul witri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: صلاة الوتر. كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعة الأولى سبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية قل يا أيها الكافرون، وفي الثالثة قل هو الله أحد. وكان يضيف إليها أحيانا قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. ومرة قرأ في الركعة الوتر ب100 آية من النساء. وأما الركعتان بعد الوتر فكان يقرأ فيهما إذا زلزلت الأرض وقل يا أيها الكافرون.
Malam ya ce salatul witr, ko ka ce alwitr ko alwatar, dukkanin shi na nufin dai abu da ɗaya tilo wanda yake babu ko kuma abin da baya rabuwa. Me yake karanta a salatul witr? A baya mun je irin karanci karancin da yake a qiyamul laili. Satin da ya wuce mun karanta cewa da yayi duk wanda ya karanta aya 200 cikin qiyamul laili za a rubuta shi cikin suwaye? Wa zai gaya min cikin wa za a rubuta shi? Cikin qanitinal mukhlisina. Duk wanda ya yi karatu da aya 100 ba za a rubuta shi cikin suwa ba daga wannan gehen? Cikin gafilin, ba za a rubuta shi cikin rafkanannu ba. Kuma kun ga wannan yana da sauƙi ai ko? Aya 100 wanda ya karanta da sabbi zuwa ƙasa ai ya karance kusan aya 200 ko? Kun ga da sauƙi, ba dole sai ka har da ci dogaye ba. In daga sabbi zuwa ƙasa dai ka iya, sai ka dinga karantawa a ƙiyamul laili. Kullum ka karanta su duka zuwa ƙasa, ka karanta aya 200, ka samu shiga cikin wancan.
Na'am.
Lalle wanda ya karanta dogayen ayu ya fi ka lada, amma kai ma ka samu wancan falala, kai kuma ka fi wanda bai karanta ko ɗaya ba lada. Allah ya sa mu cikin masu yi. Yau za mu karanta abin da yake rufe sallar da shi, shine sallar wuturi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi raka'atil ula. A raka'a ta farko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana karanta sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thalithati qul huwallahu ahad. Watan wannan ukun gaba ɗaya ana ce musu wuturi, tunda uku ne. Wata sai a ce shafa'i da wuturi ko? An ce shafa'i da wuturi ana nufin biyu da uku. Abinda a shafa shine abin da yake biyu, abin da a wutur shine abin da a guda. In gaba ɗaya aka yi magana za a ce musu wuturi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dare gaba ɗaya ana ce mata wuturi, domin Annabi in ma yayi raka'a 11 ko yayi raka'a 9 ko 7 ko wani abu kamar haka, kuma haka ake yin su. Don haka duk sallar dare gaba ɗayanta sunanta wuturi. Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a farko sai karanta sabbih isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu sai karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta uku sai karanta qul huwallahu ahad. Wataran kuma wa kana yadhifu ilaiha ahyanan qul a'udhu bi rabbin nasi bi rabbil falaqi wa qul a'udhu bi rabbin nas. Wataran a raka'a ta ƙarshe ta uku idan ya karanta qul huwallahu ahad, wataran sai ya tsaya nan sai ya ruku'i, sai ya ci gaba ya ci gaba da sallah, ya sujuda, ya sallame. Wataran kuma ya karanta qul huwallahu ahad ba ya tsaya wannan, sai ya ƙara qul a'udhu bi rabbil falaqi da qul a'udhu bi rabbin nas. Don haka sunna ne wata ran ka yi qul huwallahu ɗai in kana wuturi, wata ran kuma ka karanta qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nasi. In ka yi wannan wata rana, ka yi wannan wata rana, sai ya kai duk abin da ya tusgo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa maratan, wani lokaci kuma qara'a fi raka'atil witri bi mi'ati ayatin minan nisa'i. A raka'a ta ƙarshe da ya zo bayan ya karanta ta farko sabbi isma rabbikal a'la, ta biyu qul ya ayyuhal kafirun, ta uku da ya tashi sai karanta aya 100 a cikin suratul nisa'i. Watan wata Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗe su ya kai ukun gaba ɗaya yayi, wata kuma ba ukun yake gaba ɗaya ba, biyu yake sallame sannan ya tashi yayi guda. Wata ran kuma guda bakwai ma yake haɗewa, bayan zamna komai sai ƙarshen su. Wata yana da nau'ukan da yake na qiyamul laili. Don haka wata ran da ya biyu ne ya gama, da ya tashi ta uku sai karanta aya 100 cikin suratul nisa'i. Wa amma raka'atani ba'da al-wutri, amma raka'o'i biyu da yake yi bayan wuturi, fa kana yaqra'u fihi ma, a cikin su ya kasance yana karanta Idza zulzilatil ardu zilzalaha ita yake karantawa, wa qul ya ayyuhal kafiruna. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi, bai dawwama ba, amma yakan yi raka'o'i biyu bayan ya gama wuturi. In ya gama wuturi ne, ya gama sallar dare, sai ya tashi ya yi musu raka'a biyu. Ibn Qayyim ya ce saboda mi yake? Yace wa'annan raka'o'in guda biyu kamar rawatib ne na sallar dare. Shi Annabi sallallahu alaihi tabbata yake yana sallar dare ko da yaushe. Don haka shi har ya saba sallar dare ma in ya gama sai ya mata nafila ita ma. Ina fatan mun fahimta ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kai abin da ka tabbata kana yi sallar magariba, don shi kai ma in ka gama sai ka tashi kai mata nafila. Shi kuma sallar dare har ta saba jiki ne, ta saba, ita ma in ya gama ta sai ita ma bai yi mata nafila, kamar ita zama mai dole ce ita kawai, ita bai iya yi sai da ita. Don haka sai ya yi wannan rakawoyin guda biyu a matsayin nafila na bayan ya gama sallar da ya gama, ita kanta ta nafila ce. Wayin kana ana cewa gare shi ake ce mata nafila, domin abin da an nafila shine ƙarin lada. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi yana yi ne domin ƙara mai lada. Mu kuma tana kakkare mana zunubanmu ne in mun yi. Wannan saɓani ne na malamai na lafzi da wani abu, amma dai sallar dare Annabi sallallahu in ya gama sai ya tashi ya raka'o'i biyu bayan ta. Ta farko ya karanta idza zulzilatil ardi zilzalaha, ta farko kenan, ta biyu ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Ayyub, bismillah.
صلاة الجمعة. كان صلى الله عليه وسلم يقرأ أحيانا في الركعة الأولى بسورة الجمعة، وفي الأخرى إذا جاءك المنافقون، وتارة يقرأ بدلها هل أتاك حديث الغاشية، وأحيانا يقرأ في الأولى سبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية هل أتاك.
Mun gama da abin da ya shafi sallar dare, saboda kakka bari a bakka baya. Sallar dare tana da fa'idodi ƙwarai da gaske na duniya da lahira. Sallar dare tana sa mai sallar dare fuska ta yi haske. Sallar dare tana rage bakin ciki a nan duniya.
Na'am.
Sallar dare lokacin ake ansa addu'a. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Annabi sallar dare tana sa a shiga aljanna. Ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. In kana sallar dare tana yi maka saukin shiga aljanna ya an je lahira. Sannan tana kawo farin ciki, tana gusar da bakan ciki, kuma lokacin an san addu'a ne. Sannan kana da wata miza, mutane na kwana suna ta hansari, kana ganawa da Ubangijinka. Duk wanda ke ganawa da Ubangiji ne lokacin da mutane suka shagaltu, to yana da wata ɗaukaka da wata falla ta musamman. Don haka babu wata nafila da ta kai sallar dare. Don haka ya kamata in ma baka yi ka tashi ka fara yi, ko da mi ma kakka damu, ka fara yi da minti 20 kawai. In ka ga ka saba ka ƙara 10, ai ta tafiya haka nan. Kana ta roƙon Allah, kana nafila, kana karatun Qur'ani da sauransu. In ka karanta aya 100 ba za a rubuta ka cikin rafkanannu ba. Kaga abin da gare ka yini da dare, yini an baka shi ka je neman abinci, dare kuma an baka shi ka huta. Waje alnan laila libasa, waje alnan nahara ma'asha. In ka je ma'ashan, ka je neman abinci baka samu ba, yau ba a yi ciniki ba, ko ba a biya albashi ba, ko a biya, sai ka wannan rana kamar ka yi losing ɗinta, ba ta cikin tsarin ka. In ka zo ka yi ƙiyamun laili sai kasance ka samu daren, ba a rubuta ka cikin gafili na ba. In ka karanta aya 100 ɗai sai kasance ka samu lahira. Dama rayuwarka in ma duniya wa in ma lahira. Duniya ka tana ta abin da ka je biɗa a yini. Ka je neman kasuwanci, yau an samu riba ko ba a samu riba ba, ka samu yadda kake so ko ba ka samu ba, ofis ya yi ma daɗi ko bai yi ma ba, shago ya yi ma daɗi ko bai yi ma ba. In ka zo sai ka sa dare ka ci ribar dare. Shi aya 100 ne kawai su da ka karanta cikin ƙiyamun laili, aya 100 wanda ya karanta da sabbi zuwa ƙasa ya karanta ko ja aya 200 ko fiye. Kaga ba za a rubuta, za a rubuta ka cikin qaniti na masu wa Allah da'a, mukhlisi na masu yi saboda Allah, za a rubuta ka cikin kai babban rabo. Wannan ranar ba kai hasarar ta ba. Don haka mu yi ƙoƙari kada mu yi hasarar a daren mu, kada mu yi hasarar rayuwar mu. Sai ka ji lahira sai ka yi mamaki, sai a gwada maka ita cewa ga qiyamul lailin ka, sai ka samu babban rabo, ka samu babban falala. Yau sai salatul jumu'ati, sallar jumu'a, abin da Annabi sallallahu alaihi yake karanta ga sallar jumu'a. Kana sallallahu alaihi wasallam ya qara'u ahyanan fi raka'atil ula bi suratul jumu'a. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta raka'a ta farko ya karanta suratul jumu'a, wa fil ukhra, raka'a ta ƙarshe ya karanta idza ja'akal munafiquna. Wa taratan yaqra'u badlaha, wani lokaci kuma maimakon ya karanta idza ja'akal munafiquna sai ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Kun fahimta ko? Wani lokaci raka'a ta farko ya karanta suratul jumu'a, shi ita ce suratul jumu'a. A raka'a ta biyu ya karanta suratul munafiqun. Wata ran maimakon sura ta biyu ya karanta suratul munafiqun sai ya kiya raka'a ta biyu sai ya karanta wace? Suratul gashiya ko hal ataka hadithul gashiya. Wa ahyanan yaqra'u fil ula sabbih isma rabbikal a'la. Wani lokaci a raka'a farko yana karanta sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniyati hal ataka. Raka'a ta biyu yana karanta hal ataka hadithul gashiya. Kun ga surorin Qur'ani mun karanta wancan satin ko? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya tashi sallar dare.
Da ya gama Fatiha ya karanta Baqara, sai ya karanta wace? Sai karanta Nisa'i ko? Sannan ya dawo ya karanta Ali Imrana. Muka ce wannan yana nuna cewa kenan ba dole ba ne sai an bi tartibi ko? Sai an bi tartibi daga wannan sai wannan ko? Amma dole sai an bi tartibi ga su wa'annan surorin. Ko da yaushe zaka karantawa a kowace sallah, ba a fara karanta suratul Munafiquna sannan a karanta suratul Jumu'a. Ba a fara karanta Hal Ataka Hadithul Gashiya sannan a karanta Sabbi. Dole ko da yaushe inda za a karanta wa'annan surorin, dole sai an fara karanta Juma'a sannan a karanta suratul Munafiquna. Dole sai an fara karanta Sabbi isma rabbikal a'la sannan a karanta Hal Ataka Hadithul Gashiya. Wa'annan su sun fita cikin tsari. Don me? Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce saboda wa'annan surorin an ruwaito annabi yana yawan karanta su a wajaje daban-daban, ba a taɓa ruwaito ya fara karanta wannan ba kafin ya karanta wannan. Wannan ke nuna cewa wannan tartibin su wannan tauƙifi ne, ba a iya canzawa. Don haka baka zuwa wajen raka'a ta farko ka karanta suratul Munafiquna, raka'a ta biyu ka karanta suratul Jumu'a, a'a, ba a haka nan. Ba a zuwa raka'a ta farko ka karanta Hal Ataka Hadithul Gashiya, raka'a ta biyu ka karanta Sabbi isma rabbikal a'la. Tare da cewa kuma mun sa annabi sallallahu alaihi wasallam kwanakin baya na gaya muku kuma mun karanta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta a raka'a ta farko sai karanta ayoyin da suka fi ko kuma surar da ta fi tsawo, a raka'a ta biyu sai karanta gajera. To amma a Sabbi isma rabbikal a'la da Hal Ataka Hadisul Gashiya wahi tsawo? Hal Ataka Hadisul Gashiya ta fi ko? Nace muku akwai wani lokaci da baya haka, istithna'i zai cin muna, shine wannan nake nufi, ga ya cin muna. Kun ga wataran abin da aka sani ga karatu annabi sallallahu alaihi wasallam, raka'a ta farko ta fita biyu tsawo. To banda inda aka karanta suratul A'la da suratul Gashiya, domin suratul Gashiya ta fi suratul A'la tsawo, kuma ba za ka fara da suratul Gashiya ba sannan ka karanta suratul A'la. Wannan haka ya zo, za ka fara karanta suratul A'la sannan ka karanta suratul Gashiya. Saboda haka haka karatu annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga sallar Juma'a. Tayyib, salatul idaini.
نعم. صلاة العيدين كان صلى الله عليه وسلم يقرأ أحيانا في الأولى سبح اسم ربك الأعلى، وفي الأخرى هل أتاك، وأحيانا يقرأ فيهما بقاف والقرآن المجيد واقتربت الساعة.
Salatul idaini, sallar idi guda biyu, Idil Adha da Idil Fitr. Kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u ahyanan fil ula Sabbih isma rabbikal a'la. Wani lokaci annabi ya kasance ya zo ba da sallar idi, raka'a ta farko sai karanta Sabbih isma rabbikal a'la, wa fil ukhra Hal Ataka. Kun ga yanzu ya dawo ko? Haka yake karanta su tartili duk inda ya zo, yana karanta su wajaje da yawa, amma duk zai karantawa sai ya fara karanta suratul A'la sannan ya karanta suratul Gashiya. Wa ahyanan yaqra'u fihima biqafal Qur'anil Majid. Wataran a farko sai ya fara karanta Qafal Qur'anil Majid, a ta biyu kuma sai karanta Iqtarabatus Sa'a, suratul Qamar. Saboda haka wata ya karanta wannan, wata ya karanta wannan. Bismillah.
صلاة الجنازة السنة أن يقرأ فيها بفاتحة الكتاب وسورة، ويخافت فيها مخافة بعد التكبيرة الأولى.
Shikenan? Yace salatul janaza, sallar janaza kuma ita mi annabi san sai ke karantawa? As-sunnatu an yuqra'a fiha bi fatihatil kitab. Sunna shine a karanta cikin ta da Fatiha. Yanzu karantawa an kai kabbara ta farko, ita ce madadin raka'a ta farko, sai a karanta Fatiha wa sura da sura. Wa yukhafata, wa saboda an ce an ya qira'a sai kasance ya tafi. Wa yukhafata fiha makhafata. Wa kuma annabi sai yana ɓoye karatu boyewa. Wato sallar janaza ba a bayyana karatu. Ina fatan mun fahimta ko?
نعم.
Ba da takbiratul ula, bayan kabbara ta farko sai kasance yana asirtawa bayan kabbara ta farko, baya daga da ya kabbara sai ya karatu asirce. Sannan kuma bancin kabbara ta farko, kabbar wanda ke biyowa yana bayyana su, amma baya bayyana su kamar kabbara ta farko. Sai ka sallar jana'iza in mutum ya kabbarta ta farko sai ya karanta Fatiha, ya karanta sura. Ta biyu kuma in yayi sai yayi me? Yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Ta uku yayi ma mamaci addu'a ko? Ta huɗu kuma yayi ma kai ne addu'a ko yayi mamaci addu'a ko kuma a sallame, duk yadda aka yi daidai ne. Ina fatan mun fahimta ko? Tayyib. Saboda haka wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke karanta sunna shine a karanta Qur'ani ciki, a karanta Fatiha, sannan a karanta sura, domin annabi sun ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitab ba, sallar janaza kuma sallah ce. Saboda haka daga yau ka san cewa sallar janaza ita ma ana karanta Fatiha ciki da sura. Bismillah.
ترتيل القراءة وتحسين الصوت بها. وكان صلى الله عليه وآله وسلم كما أمره الله تعالى يرتل القرآن ترتيلا، لا هذا ولا عجلة، بل قراءة مفسرة حرفا حرفا، حتى كان يرتل السورة حتى تكون أطول من أطول منها. وكان يقول: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. وكان يمد قراءته عند حروف المد، فيمد بسم الله، ويمد الرحمن، ويمد الرحيم، ونضيد، وأمثالها. وكان يقف على رؤوس الآي كما سبق بيانه.
Yayi? Tayyib. Tartilul qira'ati wa tahsinu sauti biha. Tartilul qira'a, watan tartilin Qur'ani, annabi sun sai yana tartilin Qur'ani, yana karanta Qur'ani, yana tartili ne. Wa tahsinu sauti biha, yana rera shi, wa tahsinu sauti biha, kuma yana kyautata sauti ne in yana karatun Qur'ani. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam kama amarahu Allah ta'ala, annabi sun sai ya kasance kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce shi, yurattilul qur'ana tartilan, yana rera Qur'ani rerawa, wa la hadhan wala ajala, ba da sauri ba, ba da gaggawa ba. Wata karatu annabi sallallahu alaihi wasallam ba da sauri ba, ba da gaggawa ba, bal qira'atan mufassaratan harfan harfa, yana karatu ne kamar yana fassara maka harafi harafi. Idan yana karantawa yana fahimta cewa magana ce ake yi, zaka ji cewa da kai ake magana. Yana karantawa harafi harafi, yana kana gane abin da yake nufi. Hatta kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwali minha. Ha annabi san sai ya kasance yana karanta sura sai ta kasance tafi wadda ta fi ta tsawo. Ina fata mun fahimta ko? In aya ce kila mai sura 10, in annabi na karantawa har kai ka gama karanta mai aya 15 shi bai gama ba. Ina fata mun fahimta ko? Yana karantawa har ta kasance, saboda yake karantawa da kaɗan kaɗan, har ya kasance tafi wadda ta fi ta tsawo ma. Ta yanzu ta kasance ta fi ta tsawo, an daɗe ana karanta ta. Wa kana yaqulu, annabi sansa ya kasance yana cewa yuqalu li sahibil qur'an, ana ce ma mai qur'ani, ma abuci qur'ani ranar lahira, a ce iqra wartaqi. Idan ya shiga aljanna sai a ce karanta ka hau. Wata mun san aljanna darajoji ne ko? Sai a ce karanta, duka karanta sai ka hau. Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya, ka rera shi da ka kasance kana rera shi a duniya. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha, ƙarshe inda zaka kai aljanna aya ta ƙarshe da zaka karantawa. Don haka mai qur'ani yana da falla, in ya shiga aljanna za a ce mai to yanzu karanta, in ya karanta sai a ce to hau yanzu an ƙara ma matsayi, yana karantawa ana ƙara mai, sai inda ya gaji ya tsaya ko inda hada ta tsaya sai a ce to nan ne masaukinka. Kaga wannan babbar falala ce ko? Kuma za a ce ya yi tartili, ya rera shi da kasance yana rera shi a duniya.
الله أكبر.
Wa kana yamuddu qira'atahu, annabi sun ya kasance yana madda wajen karatu ne a inda hurufil maddi, in ya kawo inda harufan madda, fa yamuddu bismillah, yana yin madda wajen bismillah, bai cewa bismillah, sai ya kasance akwai yana yin karanta shi yadda ake karantawa. Wa yamuddu ar-rahman, ar-rahman bai cewa ar-rahman, yana karanta shi da ake karantawa da madda. Wa yamuddu ar-rahim, yana yin madda da inda kawo ar-rahim, wa nadid wa amsalaha, da duk makamantansu. Madda ɗabi'iya ce, madda wajib ce, madda ja'iz ce, kowace iri ce ya kawo annabi sun sai yana karantawa inda take. Wata bai barin kowace ya ce inda ake ja biyu shi ba zai ja ko ɗaya ba. Annabi sun sai yana karantawa yana jan wa'annan maddodin. Wa kana yaqifu ala ru'usil ayi kama sabaqa bayanuhu, annabi sun ya kasance yana tsayawa inda aya ta tsaya kamar yadda bayani ya gabata. Kanat qira'atu ayatan aya, karatu ne ya kasance aya aya, in yake ƙarshen aya zai tsaya nan ya fara wata aya. Shine kana yaqifu ala ru'usil ayi kama sabaqa bayanuhu.
وكان أحيانا يرجع صوته كما فعل يوم فتح مكة وهو على ناقته يقرأ سورة الفتح قراءة لينة. وقد حكى عبد الله بن مغفل ترجيعه هكذا. وكان يأمر بتحسين الصوت بالقرآن فيقول: زينوا القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. ويقول: إن من أحسن الناس صوتا بالقرآن الذي إذا سمعتموه يقرأ حسبتموه يخشى الله. وكان يأمر بالتغني بالقرآن فيقول: تعلموا كتاب الله وتعاهدوه واقتنوه وتغنوا به، فوالذي نفسي بيده لهو أشد تفلتا من المخاض في الإكل.
Ci gaba.
ويقول: ليس منا من لم يتغن بالقرآن.
Ci gaba.
ويقول: ما أذن الله لشيء ما أذن، وفي لفظ كأذنه لنبي حسن الصوت، وفي لفظ حسن الترنم، يتغنى بالقرآن يجهر به. وقال لأبي موسى الأشعري رضي الله عنه: لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. فقال أبو موسى: لو علمت مكانك لهبرت لك لهبرت لك تحبيرا.
Lahabbartu. Ɗaya ya ce wa kana ahyanan yurajji'u sautahu. Annabi sansan ya kasance wani lokaci yana maimaita sauti ne, yana karantawa yana maimaita sautin. Kama fa'ala yawma fatihi Makka, kama yadda ya yi rasa da aka yi fatahu Makka. Wa huwa ala naqatihi yaqra'u suratal fatihi, yana bisa taguwa ta yana karatun suratul fatahi, qira'atan layyinatan, karatu mai taushi yana karata ba da sauri ba. Wa qad haka Abdullah ibn al-Mughaffal tarji'ahu hakaza, haka ya ce Abdullah ibn Mughaffal ya hikaito tarji'in Annabi sallallahu alaihi yana karantawa yana yi sama da sauti, yana yi ƙasa da shi, yana tarji'i, yana kai yana kawowa, yana karantawa da sauti mai kyawu. Wa kana ya'muru bi tahsini sauti bil Qur'ani. Annabi sallallahu ya kasance yana umuni da a kyautata sauti wajen karatun Qur'ani. Fa yaqulu, ya kasance yana cewa zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata Qur'ani da sautinku. Fa inna sautal hasana yazidul Qur'ana hasanan ko husnan. Watan sauti mai kyawu yana ƙara ma Qur'ani kyawu. In ka ji ana karanta shi da sauti mai kyau sai ka ji ya ƙara kyawu. Wa yaqulu, ya kasance yana cewa inna min ahsanin nasi sautan bil Qur'ani, yana cikin wanda ya fi kowa sauti mai kyau da Qur'ani, allazi idza sami'tumuhu yaqra hasibtumuhu yakhsha Allah, wanda in kun ka je yana karatu sai ku ce kai alama ga mai jin tsoron Allah. Yanzu abin da annan yana jin tsoron Allah bai jin tsoron Allah, wannan tsakani da Allah. Amma karatun da kake ji kai ka ji ya sa ka tsoron Allah, wannan yana nuna alama cewa kyautata sauti da shi. Ina fata mun fahimta ko? Wanda in kun ka je yana karatu sai ku ce kai ga alama wannan yana, sai ku yi tsammanin cewa kai akwai tsoron Allah ga wannan bawan Allah, watan Qur'ani nashi ya shiga jikinka. To wanda ke karatun Qur'ani irin haka na Annabi sun sai ce irin haka nan, to akwai alama ya kyautata sauti ne, ya kyautata sauti ne da Qur'ani. Wa kana ya'muru bit taganni bil Qur'ani fa yaqulu, ya kasance yana umurta a rera Qur'ani, yana cewa asalin taganni shine waƙa, amma Qur'ani ba waƙa ba ne, don haka ana rera Qur'ani ana rera waƙa. Ina fata mun fahimta ko? Ya kasance yana cewa ta'allamu kitaballahi, ku koyi littafin Allah, wa ta'ahaduhu, ku saba da shi. Shine ya kasance ka karanta jiya ka karanta yau, jiya ka karanta sabbi da ka iya, yau ka karanta da ka iya, gobe za ka karanta ta, kun saba da ita ko? Shine ya kasance kana karanta duk inda ka ce kana karantawa, ka karanta ɗazu, ka karanta yanzu, ka karanta a jiya. Baka cewa ai wannan na karanta shi jiya, wannan na karanta satin da ya wuce. A'a, wa ta'ahaduhu, kai ƙoƙarin ku saba da juna da shi, ya kasance cewa kaga wanda kuka saba da shi shine wanda kuna tare jiya, kuna tare yau, kuna tare gobe ko? Ina fatan mun fahimta ko? Annabi sun sai ce waqta nuhu, sannan kuma ku mallake shi, watan ku ƙara harda ta yi. In ka harda ci sura biyu ka mallake ta kenan, in ka harda ci uku ka mallake ta, zaka iya kawo ta ko da yaushe kake so. Shine iktina'i ne, ya kasance kuna harda kuna ƙarawa, inda ka tsaya nan gobe ka ƙara. Wa taghannau bihi, sannan ku yi taganni da shi, ku rera shi. Fa wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rance da wanda rayuwa ta take ga hannun shi. Kun ga kenan Allah yana da hannu ko? Kuma wannan shine aqida Ahlus sunnati wal jamaa. Amma za a iya cewa yaya hannun Allah yake? Ba a cewa yaya hannun Allah yake. Allah ya ce muna yana da hannu, mun yadda yana da hannu, yaya hannun Allah yake ba mu sani ba. Mutane sun kasu kashi biyu ga irin wannan, kashi uku. Akwai wanda aka ce ma al-mu'attila. Al-mu'attila su za su cewa za mu ce Allah bai da hannu. Domin me? Domin mun ce Allah na da hannu, duk abin da Allah ya tabbatar maka ne sai su ce bari mu diba mu gani wani na da iri ne, an ce yana da iri ne, sai mu ce to ba mu tabbatar mai, don za a ce yayi kama da Allah. Sai a ce an ce Allah ar-Rahmanu yana da rahama. Ah, to ai dan adam shi ma zai iya rahama, zai iya jinkan wani. Ya kan Allah bai da rahama, kawai haka za su ce. Ar-Rahimu sai su ce a'a ba ya yi. Duk abin da Allah ya faɗan maka ne yana da hannu, sai su ce a to ai an ce yana da hannu yayi kama da ɗan adam, yayi kama da kaza, sai mu ce bai da shi. Wannan su ce ma al-mu'attila, masu canza sifofin Allah. A gehe ɗaya akwai al-mushabbiha, su kuma masu kamantawa. In an ce Allah yana da hannu sai su ce irin hannu nai. Kun ga wannan shi ma kuskure ne ko? Ahlus sunna suna tsakiya. Allah yana da hannu, yana da hannu, ya hannu Allah yake ba mu sani ba, kuma ba a tambaya ya hannu Allah yake. Don shi da wani ya shigo inda Imam Malik ya ce mai Allah ya ce ya yi istiwa, ya yi istiwa ya kan al'arshi, sai ce al-istiwa'u ma'lumun, cewa ya yi istiwa'i sananne ne, cewa Allah ya yi istiwa'i ya faɗi cikin Qur'ani wuraje da yawa, annabi ya faɗi cikin hadisai ne. Wal kaifu majhul, ya yi istiwa'in babu wanda ya san haka. Wal imanu bihi wajib, ai imani da cewa ya yi istiwa'in wajibi ne. Wal wasu'alu anhu bid'a, tambaya ya Allah ya daidaita bid'a ne. Sai ya ce ikhruju anni hadha al-mubtadi, ku san min shi dan bid'a ne, baya zama mazauna. Saboda duka duk siffofin Allah da suka tabbata har ake tabbatar da su. Allah ya daidaita akan al'arshi, eh Allah ya daidaita akan al'arshi, ya daidaita ba mu sani ba, ba a tambaya ya daidaita. To ai to a ce bai daidaita, a'a ba mu karyatawa kuma. Allah ya ce yana ji, eh yana ji, Irin yadda muke ji ba irin yadda muke ji ba. Ya jin Allah yake? Mun san jin Allah ya fi na kowa, shi ya san yadda yake ji. Nan da muke babu mai jin abin da a gida nai. Duk da wayar ka ta samu matsala sai ka ce ban ji, network ke da matsala.
Allahu Akbar.
Kaga jin ka mai rauni ne sosai, amma jin Allah kaga ba irin naka ba ne. Sannan ba za mu ce Allah bai ji ba, saboda me? Saboda ni ina ji. In an ce Allah na ji, ina ji, ai kaga an a ba haka ba ne. Haka gani ma Allah yana gani, muna gani. Ganin Allah ba irin namu ba ne. Mu ganin mu maksur ne, baki iyaka abin da muke gani dan kaɗan ne, very limited. Amma Allah yana ganin komai da komai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani. Don haka duk abin da Allah tabbatar ma kai ne, za mu tabbatar ma kai ne, ba tare da mun ce irin namu ba ne ko irin na wani halitta ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sanya da abin yake, amma ba mu cewa babu shi. Yanzu misali mai cewa sai in ce Allah bai sama, saboda me? Wasu bari an ce Allah na sama, an ce yayi kama da ya biɗi bagire. In ya biɗi bagire yayi kama da ɗan adam, shi ka buƙatar bagire, duk baka buƙatar kai wannan. Ya Allah ya daidaita akan al'arshi, shi ya sanya daidaita akan al'arshi, kuma baya buƙata, wa huwa mustaghnin anil arshi wa ma dunahu. Allah tabaraka ta'ala ya wadatu daga al'arshi da abin da a ƙasa al'arshi. Saboda ni yanzu da nake misali nan akan kujera, da ka jaye ta faɗuwa zan yi, ko ba haka ba ne? Ba zan iya minti 10 ba ko minti 5 ko minti 2 zan yi pretend ina tsaye haka ko yi karatun ga lahiya lau. Ashe ina buƙaci da kujerar. Don shi da an kawo da kun san cewa babu kujera sai ku ce a kawo kujera, domin kun san ina da raunin da ban iya tsaye sai akan kujera. Haka ne? To dukkanin mu haka ne. Saboda haka amma Allah tabaraka ta'ala baya buƙatuwa. Saboda haka sai mu san cewa Allah tabaraka ta'ala ya sha bamban da mu duka. Ina fatan mun fahimta ko? Allah ya ƙara mana fahimta. Sai me? Lahuwa ashaddu tafallutan, ya ce ku saba da Qur'ani, ku mallake shi, ku rera shi, domin ya fi saurin kubcewa minal makhadi fil iqal, daga raƙumi cikin da bai biya. Raƙumi an ɗaure shi sai ƙoƙarin cewa yana son ya kubce, sai ta ƙoƙarin kubcewa. Shi ma Qur'ani haka yake, in ba kula da shi aka yi ba kubcewa yake. Ka haddace sura 10 sai ka zo ka yi zaman kana cewa ai na haddace sura 10 tun 1996. An ce kawo su yanzu, ko daga gadibi sun tsere sun wuce tuntuni, ko guda ba za a samu ba. Saboda haka sai Annabi sun sace ku saba da shi, ku yawaita karanta shi, ku rera shi, kuma ku mallake shi. Wa yaqulu, Annabi sun yana cewa laysa minna man lam yataghanna bil Qur'ani, baya daga cikin mu duk wanda bai rera Qur'ani ba. In Annabi sun ya ce mutum baya cikin mu, kun ga akwai hadari ko? Amma kun ba ka kafirta mutum. Da an ce Annabi sun ya ce baya cikin mu, ba a cewa kafiri ne. Zai yi baya cikin mu cikin mu masu rera Qur'ani, zai yi baya cikin mu mu masu kaza, zai yi baya cikin mu cikin masu kaza. Duk abin da Annabi sun ke cewa wanda ya yi shi baya cikin mu, za a diba wani hukunci na daban. Idan wani waje mun samu cewa ya fita cikin musulunci ne, sai mu ce ya fita cikin musulunci, amma ba saboda ɗaya annabi ya ce baya cikin mu ba. Ina fatan mun fahimta ko? Na ɗaya mutum bai rera Qur'ani ba a cewa to ya kafirta ai saboda annabi ya ce baya cikin mu. A'a, baya cikin mu kamar da ce laisa minna man gashana fa laisa minna. Don ɗaya mutum yana haɗa nono da ruwa ba a cewa ba musulmi ba ne, amma dai annabi ya ce baya tare da mu, baya tare da mu mu waɗanda ba mu algusu, baya tare da mu mu masu son kyautata ma jama'a, baya tare da mu mu masu son adalci. Za a yi fassara shi da yawa, don haka ba sai ka ce baya tare da mu ba jama'a musulmi. Ina fatan mun fahimta ko? Annabi sun sai ce duk wanda baya rera Qur'ani baya tare da mu. Wa yaqulu, annabi sun sai kasance yana cewa ma azina Allahu li shay'in, Allah bai saurari komi ba, kama azina wa fi lafdin ka adhanihi, kama yadda ya yi saurare li nabiyin hasan sauti, ga wani annabi da ya kyautata sauti, hasanat tarannum ko kuma husnat tarannum, wanda ya gwadada sauti, haka za ce?
Rangwaɗa.
Ya rangwada sauti, wanda ya rangwada sauti da Qur'ani, ya jaru bihi, wanda yake bayyana shi. Wata an Allah bai saurari komi ba kamar yadda ya saurari wani annabi da ke karatun Qur'ani yana rangwada sauti da shi. Wata shine annabi sallallahu alaihi yana karatun Qur'ani yana rangwada sauti da shi, Allah yana saurare ne fiye da yake sauraren komai. Wata Allah yana son ya saurari Qur'ani ana rangwada shi. Don haka kai da kake karantawa sai kasance kana karantawa da kyawu, mala'iku na saurare suna jin daɗi, Allah ma yana sauraren ka kuma yana son hakan fiye da yake son ya saurari komai. Allah duk abin da aka faɗi yana ji, amma ya fi son wanda ke karatun Qur'ani yana kyautata sauti da shi. Mun fahimta ko? Wa qala li Ubay li Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, annabi sansa ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi, ya ce law ra'aitani wa ana astami'u li qira'atika al-bariha, da dai ka gane ni ina sauraron karatunka a jiya da daddare. Annabi sallallahu alaihi gadin da yake da daddare sai ya dinga bi yana sauraron sahabbai ne. Nan mun karanta ko? Ya wuce Abubakar yana sassauta sauti sosai yana kiyamul laili ko? Umar kuma yana buɗe sauti ko? Sai yana daga sauti, sai annabi sai ya ce kai Abubakar ka ƙara ɗagawa, kai kuma Umar ka rage ko? Saboda haka annabi sallallahu alaihi yana bi yana rangadi da daddare ya ji sahabbai ne ya suke yi. Da ya biyo inda Abu Musa sai iske yana karatun Qur'ani, sai annabi ya tsaya ya ta saurare. Da safiya ta yi, Abu Musa ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai da sun sai ce law ra'aitani ana wa ana astami'u li qira'atika al-bariha, da dai ka ganin jiya ina sauraron karatun Qur'anin ka, wato na zo na saurara baka sani ba. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawuda, an baka algaita cikin algaitun Annabi Dawuda. Mizmar shine algaita, amma kun ga algaita ba ita karatun Qur'ani ba ko? Sai ce an baka kyawun sauti irin kyawun sautin da an ka ba mutanen gidan Annabi Dawuda. Sannan algaita su ma ai ba busa algaita suka yi ba mutanen Annabi Dawuda, ina fata mun fahimta ko? Amma dai suna da kyawun sauti, amma dai algaita ne, amma algaita ake fassarawa. Za ka an baka kyawun sauti kamar yadda aka bawa Ali Dawuda kyawun sauti. Faƙala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, law alimtu makanaka, da na san kana nan, la habbartu laka tahbiran, da na rera maka shi rerawa, na karanta maka, na ƙara da sauti. Wannan yake nuna cewa yana halatta in an zo taro aka kira wani ya karanta Qur'ani ya kyautata sauti domin Qur'ani ya yi kyau, amma kai ya kyauta domin a yabe shi ko domin riya ta shigo ciki. Ina fatan mun fahimta ko? Shi Qur'ani shine ake so a kyautata sauti da shi domin mutane su jiya. Domin inda bai halatta da Annabi ya ce, ah, kayi don ka ji ni, ai wannan bai dace ba, sai Annabi sun san ya bashi. Don haka Qur'ani shi kanshi ana son a kyautata sauti da shi. Don haka lokacin da aka sa ka mutane suna saurare, za ka yi karatun Qur'ani ka kyautata sauti. In ka iya tangimi, ka yi tangimi, ka yi duya da ka yi, ya yi daɗi, ba riya ba ce. Amma in ka yi don Allah ne, haka ake so a karanta Qur'ani. Ina fatan mun fahimta ko? Tayyib, saboda haka abubuwa guda biyu ne. Na farko ka yi don Allah, na biyu ka kyautata sauti da shi. In ka zo ka ce saboda Allah zai yi, sai ka yi saboda ka kyautata sauti, ka ci ɗaya baka ci ɗaya ba. Ina fatan mun fahimta ko? In kuma ka kyautata sauti baka yi don Allah ba, shi ma ka ci ɗaya baka ci ɗaya ba, ka faɗi babba ai ko? 99 da rabi. In kuma ka kyautata sauti ka yi don Allah, kuma haka aka so duka. Saka Abu Musa ce da na rera maka shi rerawa. Alfatu alal imam.
الفتح على الإمام. وسن صلى الله عليه وآله وسلم الفتح على الإمام إذا لبست عليه القراءة، فقد صلى صلاة فقرأ فيها فلبس عليه، فلما انصرف قال لأبي: أصليت معنا؟ قال: نعم. قال: فما منعك أن تفتح علي؟
Alfatu alal imam, buɗi ga liman. Idan liman ya zo yana karatu za a yi mai buɗi in ya kage. Amma ya ce wa sanna sallallahu alaihi wa sallam alfataha alal imam, Annabi sallallahu alaihi ya sunnanta a wa liman buɗi idza lubisat alaihi alqira'a, idan karatu ya cakuɗe mai, ya juye mai. Haka idan liman yana karatu sai karatu ya cuɗe mai, yana aya kaza sai ya kama wata sura kaza, kaga an tabbata cewa yayi kuskure, sai a gyara mai. Amma kila yana cikin karatu ne sai dan tsaya, baka san cewa kagewa ya ko kaza ba, a sauri a ce kawai bai sauri in buɗa mai, ana jeho sauti da nesa da ko ina. Kamata yayi waɗanda za su buɗa mai waɗanda ke sahun farko suke kusa da shi, domin in wancan ya buɗo, wancan ya jeho, sai kasance abu ya ruɗe, sai liman ya rasa gane inda yake. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka ana yi lokacin da an ka tabbata ya kage. In liman ya zo yana karatun Qur'ani ya kage, yana da zaɓi. In ya ga dama ya ruku'i, wannan daidai ne. In ya ga dama kuma a mai buɗi ya ci gaba. Don haka yana da zaɓi. In kuma yana cikin sura kaza sai ya kama sura kaza, aka tabbata ya fita ya koma wancan, sai a yi mai buɗi. Wanda ya kamata su mai buɗi shine na gaba, sai in na gaba ba su sani ba, sannan masu bi musu su yi mai buɗi. Amma bai kamata ya kasance wancan na jehowa ba, wancan na jehowa, wancan na jehowa, sai kasance ya kasance an rikitar da shi. Wani lokaci kila tsayawa ya yi ma ƙarshen wata aya kafin ya tashi wata, sai wani ya sauri ya tadda shi. Kun ga wannan bai yi ba, wannan bai dace ba. Amma dai ilimin ya kage cikin karatun Qur'ani ko karatun Qur'ani ya cuɗanye mai, to za a yi mai buɗi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu Qur'ani ya kasance ya cuɗanye mai, kila ya haɗa wata aya da wata aya, lokacin da ya gama, faqad salla salatan qara'a fiha falubisa alai, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu ga yayi wata sallah, yana karatu ciki sai karatun ya cuɗanye mai da wani. Falamman sarafa, sai kasance babu wanda ya buɗa mai. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallah, qala, watan ya jiyo sai ya ce li Ubayyin, ya ce ma Ubayy bin Ka'ab, ya ce asallaita ma'ana, ka yi sallah tare da mu ɗazu, yanzu kai muka yi sallah yanzu? Qala na'am, ya ce eh ya Rasulullah, da ni aka yi. Qala, sai Ubay ya ce fama mana aka an taftaha alayya, mi hana kai min buɗi tunda ni kage sai ka tadda ni, haka ya kamata. Ina fatan mun fahimta ko? Kun ga Ubayy bai yi ba, saboda mi ba za su yi ba? Kun ga ilimi ya tashi raka'a ta biyar sai su tashi su bi shi. In annabi yayi talbisa ƙira sai su ki buɗa mai, sai su yi tsammanin cewa an shahe wannan aya ko haka an ka canza karatu. Ina fatan mun fahimta ko? Ko kuma in ya tashi su tashi su bi shi, sai su yi tsammanin an mai da sallah haka nan.
Tunda rayuwarsu ne ana ta canzawa, yau a shahi wannan, gobe a shahi wannan, yau a yi wannan, gobe a yi wannan. Don haka Ubayyu bai buɗa mai ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mai cewa ana buɗawa ai, in ka ga na samu irin wannan ka buɗa mini. Sai haka in liman ya kage ana buɗa mai da ladabi, sannan ana na gaba gaba su buɗa mai, sannan sai an tabbata kagewa ce, ba da ya tsaya ba kawai sai a yi ta jefo karatu, wannan bai dace ba. Ɗayyib.
الاستعاذة والتفل في الصلاة لدفع الوسوسة. وقال له عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه: يا رسول الله، إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ذاك شيطان يقال له خزب، فقال له هنزب، فإذا أحسسته فتأوذ بالله منه واتفل على يسارك ثلاثا. قال: ففعلت. قال: ففعلت ذلك فأذهب الله عني. Na'am.
Yace al-isti'azatu wat-taflu fi salati li daf'il waswasati. Al-isti'azatu, yin karanta a'udhu billahi da neman tsarin Allah daga shaidan, wat-taflu da tofi, fi salati a cikin sallah, li daf'il waswasati don gusanar da waswasi. Idan mutum na sallah, ka tashi kana cikin sallar dare, sai kasance shaidan yana zuwa ya maka talbisin qira'a, shaidan na zuwa ya kawo maka waswasi. Ka yi raka'a ta farko ya kawo maka tunanin duniya, ka yi ta biyu ya kawo maka tunani, ya kawo ma waswasi. Shin raka'a biyu ne ko uku, shin sujuda biyu ne ko ɗaya, ka gane shaidan ne, to an shar'anta zaka iya yin tofi, kai karanta isti'aza, kai tofi kamar da za mu ji ga hadisin. Yace wa qala lahu Uthman bin Abil As radiyallahu anhu. Uthman bin Abil As, Allah ya yarda da shi, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya Rasulullahi, inna shaytana qad hala baini wa baina salati. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shaytan ya shiga tsakanina da sallata, wa qira'ati da karatuna. In tashi ina sallah sai ta kawo min kwankwanto da waswasi, biyu ni ko uku. Ina karatu sai na fara sura sai in ji na yi Fatiha ko ban karanta Fatiha ba. Sai ya ce yulabbisuha alayya, yana cuɗanya min karatu sai in rasa inda nake. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce mai zaka shaytanun yuqalu lahu khinzibun. Wannan wani shaydan ne suna ne khinzibu, haka a sunan shaydan. Shaydan din wanda ke haka yake wa mutane cikin sallah. Kun ga Annabi ya san shi, ya san suna ne ko? Yace fa idza ahsastahu, idan ka ji shi, fata'awwadh billahi minhu, ka nemi Allah tsari daga gare shi, watful, sai kai tohi. Ala ya sarika talatan, gehen kana hagu so uku, kana a'udhu billahi kana tohi, a'udhu billahi kana tohi, a'udhu billahi kana tohi, gehen kana hagu har so uku. Qala, sai shi Uthman bin Abil As ya ce fa fa'altu dhalika fa adhhabahu Allahu anni, sai na aikata haka sai Allah ya tafiyar da wannan shedan daga gare ni. Wannan a sallar nafila ne, baka zuwa cikin masallaci ana sallah kana cikin sahu ka dinga tohi gehen kana da dama, ka hana wanda a gehen kana hagu ya samu natsuwa cikin sallah, ya ce ko an samu wata matsala ne. Saboda shi Uthman bin Abil As da ya kawo ƙara ba ya sallah shi kadai ta farilla, ina yake yin ta? Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan karatun da yake shedan ya mai talbisi yana mai kenan a sallar nafila da yake a gida. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka idan kama kana sallar nafila a gida, an shar'anta kai isti'aza so uku, kai tofi gehen ka na hagu, duk kai isti'aza kai tofi so uku. Uthman bin Abil As da yayi haka sai ce sai wannan ya tafi ya tafiya te, wata sai ban kuma samun wannan waswasin ba, Allah ya tafiyar da shedan da gare ni. Akwai lokacin da za mu yi karawa? Akwai lokaci?
Kuna ji sai a'a ba kai masu da
Akwai? Tayyib, mu karanta. Akwai ko? Mu karanta to a ruku sai mu tsaya su fito.
Na'am.
To yayi kyau.
الركوع. ثم كان صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من القراءة سكت سكتة، ثم رفع يديه على الوجوه المتقدمة في تكبيرة الافتتاح وكبر وركع، وأمر بهما المسيء صلاته، فقال له: إنها لا تتم صلاة أحدكم حتى يسبغ الوضوء كما أمره الله، ثم يكبر الله ويحمده ويمجده ويقرأ ما تيسر من القرآن مما علمه الله وأذن له فيه، ثم يكبر ويركع ويضع يديه على ركبتيه حتى تطمئن مفاصله وتسترخي. الحديث.
Yace an ruku, yanzu mun gama abin da shafi karatu, yanzu za mu shiga babi na gaba shine ruku'i. Menene koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ruku'i? Ya ruku'in aka yi ne, ya sifar ruku'in take, ya ake natsuwa ciki, me ake karantawa, wayannan su za mu shiga insha Allah.
Na haka za mu fara da arruku yanzu. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallama idza fariga min alqira'ati sakata sakta. Sannan annabi sallallahu alaihi ya kasance idan ya gama karatu zai yi shuɗan yin shuɗan kaɗan, baya yana gama sura kawai sai ya ce Allahu akbar ya ruku'i. In ya gama karatun sura zai ɗan tsaya, amma tsayawa ɗan kaɗan yake yi. In ya yi wannan tsayawar, thumma rafa'a yadayhi, sannan ya ɗaga hannaye nai alal wujuhil mutaqaddimati fi takbiratul iftitahi, akan huskokin da suka gabata lokacin da muka yi magana kabbara ta buɗe sallah. Wa raka'a wa kabbara, ya kabbara, wa raka'a ya ruku'i. Wa zai gaya min huskokin da suka wuce a kabbarar buɗe sallah? Daga nan gehen dama. Siffa ta ɗaya, bai mu fara da wancan. Bismillah, ta tsaye. Siffa ta ɗaya ya yake yi?
Siffa ta ɗaya, yana ɗaukaka hannuwansa daidai daga kafaɗarsa.
Daidai da kafaɗarsa, a hasanta. Siffa wannan ya akwai wanda ya ɗaga nan ko? Siffa ta biyu, ta tsaye mana. Yana ɗagawa daidai kunnuwansa, a hasanta. Wannan su ne. Akwai wani ƙari? Bismillah.
Siffa ta uku, yana sai ya yi sannan ya tadda hannuwan.
Wannan ta na tadda hannuwa ne daban ne ko? Kamar yadda muka faɗi ɗazu, siffa ta ɗai ko ya ɗaga daidai kafaɗa shi ko ya ɗaga daidai kunnuwan shi. Na siffa ta uku za ka kawo mana da Imamu Nawawi ya haɗa, ya ce tafin yana daidai kafaɗa, farta suna daidai kunne, wannan ibhamin yana daidai shahmati uznaihi. Sai ya ɗaga, sai ya kabbara in ya zo wajen ruku'i. Wa kabbara, ya yi kabbara, wa raka'a, ya yi ruku'i. Wa amara bihi ma ya almusi a salatihi, ya umuci musi a salatihi, ya umuce shi da su biyu, yin kabbara da yin ruku'i. Faqala lahu, annabi ya ce mai, innaha la tatimmu salatu ahadikum, haƙi yadda al'amari yake sallar ɗayanku ba za ta cika ba hatta yasbigal wudu'a, har sai ya cika arwalla kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi. Thumma yukabbiru Allah haka ne? Thumma yukabbiru Allah wa yahmaduhu wa yumajjiduhu ko wa yumajjiduhu. Sannan ya yi ma Allah, ya yi kabbara, ya gode ma Allah, ya yabe shi, shine karanta Fatiha kenan. Wa yaqra, ko kuma ya karanta du'a istiftahi. Wa yaqra ma tayassara min alqur'ani, ya karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani. Ko ka ce thumma yukabbiru Allah ko thumma yukabbiru Allah, yukabbiru ko yukabbira. In ka ce yukabbira sai kasance atafi hatta yasbigal wudu'a. Tayyib. Wa yaqra ko wa yaqra ma tayassara min alqur'ani, ya karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani, mimma allamahu Allah, ga abin da Allah ya sanar da shi, wa azina lahu fihi, kuma Allah ya mai izini ya karanta. Thumma yukabbiru, sannan yayi kabbara, wa yarka'u, yayi ruku'i. Kun ga inda ya fito ko? Annabi ya umarci musu salati yayi kabbara, yayi ruku'i. Wa yada'a rahataihi ala rukubatayhi, wa yada'u yadayhi ala rukubatayhi, ya aza hannuwa nai, tafi hannuwa nai akan guwayu nai, hatta tatma inna mafasiluhu wa tastarhi, har sai gabbai ne sun natsu, ya huta yana ruku'i. A babi na gaba zai gaya mana siffar ruku'i, za mu gwada a babi na gaba insha Allah in mun taho. Kunnan ya gaya mana aza hannuwa nai akan guwayu nai, ya natsu hai sai ya huta, ba da yayi ba ya ɗaukako, haka yake nufi. Insha Allah karatu mai zuwa za mu tashi cikakken siffar ruku'i, ya yake ruku'i, hannuwan ya yake musu. Sati shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.